Ingantaccen haɗi daga bakin Hajiya Dr. Uwar gida, na san matsalolin da kuke fama da shi, gashi nan da yawa barkatai. A baya na ba da wannan haɗin. To gashi dai zan kuma bayarwa saboda masu kira na a waya su ce wai ya ma wannan haɗin, ko kuma ki ce, "Dr. Z, ya ma kika bada wannan haɗin, kuma ma kika ce a wannan haɗin da in aka saka kaza sai ne ma Dr. Z?" To gaskiya zan kuma bada haɗin ne saboda wayar ci ba ma son yawan kiranta akai akai, in dai mutum ba siyan magungunan mu zai ba. Bai kamata a ci bayan mun bada sabil kuma a dinga kiran mu ana cewa ya za a yi, ya za a yi ba. Uwar gida, sai ki nemi biro da takarda ki zauna domin ki ji wannan ingantaccen haɗin da Dr. Z za ta bayar. Wannan haɗi shine wanda zai dinga motsa miki sha'awa wa matan da suke cewa su ba masu da sha'awar gaba ɗaya, ba su san menene daɗin namiji ba. To don haka uwar gida, idan kina da wannan matsalar, sai ki kasa kunne ki ji abin da Dr. Z za ta ce. A baya can na ce uwar gida a nemi lemon tsami, lemon zaƙi, lemon zaƙi. A yi haƙuri, na ce lemon tsami, lemon zaƙi nake so, lemon zaƙi wanda masu kayan fruit suke siyarwa. Lemon zaƙi, uwar gida, lemon zaƙi wanda kusan kowane lokaci gashi nan mai gida ma yana shigowa da shi. Lemon zaƙin ki guda biyar, uwar gida. Za ki matse ruwan lemon zaƙin nan a cikin kofi. Za ki matse ruwan lemon zaƙin nan a cikin kofi, uwar gida. Bayan kin matse wannan ruwa na lemon zaƙi, sai na ce uwar gida za ki sami madararki, wato madara ta ruwa, ita ma za ki zuba a cikin ruwan lemon zaƙin nan. Za kuma ki samu zuma ki, uwar gida, ita ma za ki zuba kamar cokali biyu ko uku, zuma mai kyau, uwar gida. Idan kina da buƙata, muna da ingantattun zumomi masu kyau, masu inganci. Za ki zuba ita ma a cikin wannan haɗin, uwar gida. Za ki dinga sha kullum bayan sallar la'asar, uwar gida. Idan har kika ga kin yi amfani da wannan haɗin da Dr. ta bayar, baki ji kina sha'awar mijinki ba, baki ji kuma sha'awar ki tana motsa miki ba akai akai, to uwar gida, gaskiya zan iya ce miki wannan ita ma jarabawa ce daga Ubangiji. Sai ki dage da addu'a, Allah ya shiga lamarin ki, miki jagora. Idan kuma wannan haɗin ya miki, uwar gida, kada ki zama marowaciya, ki wa Dr. Zee addu'a kuma ki ba wa ƴan uwanki mata masu matsala irin taki, insha Allah. Hajiya Dr. Zee ba daga nan ta tsaya ba, tana da ingantattun magunguna masu kyau, masu inganci, masu aminci, insha Allah. Kama daga gyaran nono, hips da kuma ƙara sha'awa da wanda zai sa ki zama budurwa, wato ainihin ki matse ki zama cikakkiyar mace wacce namijinki idan zai amfani da ke zai ji ki zanzan har kansa, insha Allah. Idan kina buƙatar wa'innan ingantattun magungunan, Hajiya Dr. Zee tana Kano, tana kuma tura daga duk inda mutum yake kuma cikin aminci, insha Allah. Idan kana buƙatar kayan Hajiya Dr. Zee, za ka iya tuntuɓar ta akan lambar wayar da take bayarwa, 081 45 28 95 92. Assalamu alaikum.